Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda ƙungiyar Yes for Girls Initiative ta ɗauki nauyin kawo muku. Muna muku barka da shiga sabuwar shekara. Kada ku manta muna cikin littafin nan ne mai suna Najib, wallafar Maryam Alhassan Abam. Mun tsaya ne a inda Dad da Iftisam suka kama hanyar zuwa makaranta. A yau za mu tashi ne daga nan. A can ABU Zaria, bayan sun isa cikin makarantar, Dad kiran Zara ya yi a waya tare da faɗa mata ta fito waje, yana kusa da hostel ɗinsu. Ta ce, "Ok Dad, amma baka faɗa min za ka zo ba." Gani nan zuwa. My dad, ka yi min surprise visit. Tana faɗin haka ta kashe wayar. Dad bayan ta kashe wayan kallon Iftisam ya yi tare da faɗin, "Dama bata san za ki zo ba yau?" Ta ce, "Eh, ba mu yi waya ba." Dad ya ce, "Shi yasa take mamakin zuwa na." Zara ce ta fito cikin jallabiya tare da yafa gyalen jallabiya a kanta. Buɗe ƙofar motar ya yi. Ganin Iftisam ya sa ta saki ihu tare da janyo ta ta fito daga motar. Rungume ta ta yi tana faɗin, "Wayyo, yau ina cikin farin ciki. I'm so happy, my dear." Dad shi ma fitowa ya yi yana faɗin, "Shi ne tun farko baki faɗa min an hana ta zuwa school ba?" Zara ta ce, "Dad, wallahi kwata-kwata na manta, kuma na san inda na faɗa maka da ka sa Abba ya barta. And abin da ya sa ma ban damu in faɗa maka ba, ta faɗa min yadda suka yi da Kabir sai ya sa." Dad ya ce, "To shi kenan, ga ta na kawo ta, sai a dage da karatu, banda wasa, musamman ke Iftisam da aka wuce ki wajen sati 2 da wani abu yanzu, sai ki dage da karatu sosai." Iftisam ta ce, "Insha Allah zan dage sosai." Dad ya ce, "To Allah ya yi muku albarka." Su duka suka amsa da amin. Dad ya kalli Zara ya ce, "Me kike buƙata? Zan zo in wuce." Ta ce, "Dad, ina da kayan abinci, ka san da yawa na siya mana tunda mu biyu ne. Sai kuma Abba ya hana Iftisam zuwa, so yanzu ya yarda, wallahi na fi kowa murna. Ni yanzu Dad, kuɗi kawai za ka ba mu." Dad ya yi murmushi tare da buɗe mota ya buɗe wani ƙaramin akwati ya ɗauko kuɗi ya miƙa ma Zara da Iftisam ya ce, "Kowacce ga 100K nan. Sai ku dage da karatu banda wasa, sannan banda bin ƙawayen banza." Iftisam ta ce, "Mun gode." Zara ta ce, "Insha Allah Dad, za mu dage." Ya ce, "To bari mu kama hanya." Driver ya ciro ma Iftisam kayanta daga cikin akwati, Zara ta taya ta ɗauka suka yi cikin makaranta suka nufi ɗakin su da su Hauwa ke kwance a ciki. Iftisam kallon ɗakin ta yi, gado ne guda huɗu. Sama da ƙasa, ɗakin ba wani girma gare shi ba, sai kayan sawansu da ke akwati da na abincinsu, sai su gas da haɗe-haɗen silinda. Gadon Iftisam da na Zara sama da ƙasa, Iftisam ta ce ita saman take so, tare da faɗin, "Kar in ɗauka ƙasa Zara ki faɗo min a kai." Zara ta kwashe da dariya tare da faɗin, "Sai ka ce wata giwa." Dariya Zara ne ya tashi Hauwa da ke faman baccin gajiya. Zara ta ce, "Ita ce cousin ɗina da nake faɗa muku, gashi yau ta zo school." Hauwa ta ce, "Eyya, sannu da zuwa Iftisam ko?" Iftisam ta ce, "Eh, haka sunan yake." Hauwa ta yi dariya tare da kallon Iftisam sama da ƙasa. "Lallai wannan tana da kyau, za ta yi kasuwa, but sai dai na ganta da hijab, Allah ya sa ba 'yar saka hijab ba ce." Iftisam cire hijab ɗin ta yi tana faɗin, "Kai, wallahi na gaji sosai." Idon Hauwa na kanta, ba komai take tunani ba sai in ta haɗa Iftisam da wani namiji za ta samu kuɗi. Hauwa ta yi carab ta ce, "Ai wallahi ana zafi ma, gwara ki cire ki sha iska, ga gajiya duka." Iftisam ta yi murmushi tare da faɗin, "Wallahi kuwa yau na ga garin kamar za a yi rana. Ko da yake na ga is like kaman ke baki fita ba, tunda na ga yanzu kika tashi daga bacci." Hauwa ta ce, "Ai kam yanzu na farka." Buɗe ƙofar aka yi aka shigo don ba su rufe ba.
Aisha ce ta shigo hannunta riƙe da 'yar jakarta, faɗawa ta yi kusa da Hauwa tana faɗin, "Wash, na gaji wallahi," tare da kallon Hauwa ta ce, "Ke kin haɗa ni da mutum jarababbe, gashi ya ɗaure min hannu da kaca, babu damar in ture shi, gashi shegen ma hariji ne, kin ga irin abin da ya yi min kuwa? Amma wallahi ke 'yar iska ce Hauwa da baki faɗa min ba. Cikin dare ya yi wajen so huɗu ko biyar zan ce ma, ni na ma manta wallahi saboda tsabaragen wahala. Gashi yana yi kamar mahaukaci, mutum yana wani abu kamar ya sha ƙwaya." Hauwa dariya ta saki tare da faɗin, "Sai ya sa na ƙi zuwa ai." Aisha ta ce, "Ai da kin faɗa min irin yanda zai min wallahi da ban je ba. Duk da ina neman kuɗi, gashi wai shegen ma 50,000 ya ban duk wannan abin da ya yi min." Hauwa ta ce, "To ina laifi, kin samu 50K, kin ga sai ki saka ruwan ɗumi ki gasa wajen." Dariya Aisha ta yi ta ce, "Ai na ga rayuwa wallahi ba ƙaramin ciwuwa na yi ba. Amma yanzu tunda na samu kuɗin babu laifi, kin ga anjima in na je club na samu na drinks." Dariya suka saki, Hauwa ta ce, "Ni ma kya siya min. Yauwa, ina kaso na 20,000?" Tsaki Aisha ta ja tare da faɗin, "Kin manta 100,000 ne." Buɗe jakarta ta yi ta ƙirgo 2,000 ta miƙa ma Hauwa tana faɗin, "Gashi." Hauwa ta amsa tana faɗin, "Raba mugu da makami ibada ne." Aisha ta ce, "Au ni ce muguwar?" Hauwa ta ce, "A'a Indo." Aisha kallon Ibtisam take da take ta faman kallon su tana mamaki. Ta ce, "Wannan black beauty ɗin fa?" Hauwa ta ce, "Ita ce cousin ɗin Zara, yau ta zo." Aisha ta ce, "Iya, Ibtisam ko?" Hauwa ta ce, "Eh, ita." Aisha ta kalli Ibtisam ta ce, "Sannu Ibtisam, ki ce yau kika shigo school ɗin?" Ibtisam ta ce, "Yauwa, eh wallahi yau na shigo." Aisha ta ce, "Na ji ai course ɗaya muke karanta, medicine department ɗinmu ɗaya. Ƙarfe 4 muna da lecture, sai ki shirya, domin shegen lecturer ɗin nan baya wasa. In ya riga ki shiga aji kin bani, domin wallahi ko za ki mutu ba ki shiga ba. Gashi shegen shi babu ruwan shi da mata, balle mu kai kanmu, ko breast baya taɓawa." Hauwa dariya ta yi ta ce, "Tab, sai ya sa na ga ba kya wasa da course ɗin shi, duk inda kika je in dai zai shigo sai in ga kin dawo." Aisha ta ce, "Ba dole ba in dawo, ni fa duk iskanci na ina son in fita da first class, in ban samu ba sai dai in ce second class." Ibtisam da Zara kam jinsu suke, ita Zara firar nasu baya bata mamaki sam saboda ta saba jin abin da ya fi haka ma. Ita kam Ibtisam mamaki take yi yanda suke ta sakan zance, lallai dole maza su ce macen da take jami'a idonta ya buɗe. Allah dai ya kyauta. Danna wayarta ta yi ƙarama ta ga 3:30, tashi ta ta ɗauko akwatinta ta buɗe, ta ɗauko wata jallabiya milk colour da gyalensa domin ta shirya don tana fashin sallah. Zara ta ce, "Me za ki ci?" Ibtisam ta ce, "Na ƙoshi, sai da muka biya muka ci abinci kamin mu ƙaraso." Zara ta ce, "Au na manta ashe da Dad kika zo, nake wani tambayar mai za ki ci, dama na san Dad dole ya siya muku abinci." Hauwa ta ce, "Oh, dama Dad ɗinki ya kawo ta, shine baki kira ni in gaida shi ba." Zara ta ce, "Na ga kina bacci ai shi yasa." Ƙarfe 4 saura Aisha da Ibtisam suka nufi lecture, inda suka tarar lecturer ɗin bai shigo ba. Hakan ya sa Ibtisam sauke ajiyar zuciya. Ƙarfe 4 daidai sai gashi ya shigo ɗin. Saurayi ne ma ba wani babba ba, ita Ibtisam ta sha ko za ta ga babban mutum irin wanda ya manyanta, sai ta ga matashi wanda bai wuce sa'an Kabir ɗinta ba. Lecture ya fara yi musu, Ibtisam gaba ɗaya hankalinta na kan abin da yake musu. Wannan ne shigarta na farko class, gashi kuma an wuce ta. Shi ya sa gaba ɗaya ta maida hankalinta wajen Dr. Jibril domin sauraron abin da yake musu.
Lokaci ɗaya ya ce zai ba su test yanzu kuma 20 mark. Iftisam ido ta zaro tare da furta "Na shiga uku" cikin ranta, yanzu me zan rubuta? Idon shi ya sauka a kanta kamar zai yi magana kuma sai ya basar. Iftisam kam gaba ɗaya tsoro ya hana ta komi, gashi an ce baya wasa. Don haka kawai ta tashi ta fita ta bar class ɗin, domin ta san ko ta zauna ta rubuta babu abin da za ta ji. To me ma za ta rubuta ita da yau ta fara attending lecture? Ido Dr. Jibril ya bi ta da shi. Masu sauraron mu, kuna cikin littafin Najib ɗin nan ne, wallafar Maryam Alhassan Obam. Ga dai Iftisam a makaranta kuma ta fara karatu. Ku kasance tare da mu mu ji yadda za ta kaya, shin ya za su ƙare? Gashi ta bar ajin Dr. Jibril ba tare da ta yi test ɗin shi ba. Ga kuma Hauwa, ga Aisha. Kada ku manta ku danna subscribe da alaman ƙararrawa don jin mu ɗauke da wani labarin ci gaban Najib.